Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumfar kara kashi na biyu. Da sauri ta fito daga madafa tana mai amsawa. Na'am malam. Nuni ya mata da Maryam wacce tuni ta zube a hanyar shigowa gidan tana salati. Ita ma da sauri ta karasa ta ɗaga ta tana ambatan Allah. Malam ya fita ya sa Aliyu ya yi matansu magana. Ba jima suka fito daga zagayensu suka faɗa gidan malam domin taimaka Maryam. Ta sha wahala sosai. Malam ya rubutu ya wanke ya aika a bata ta sha. Ba jima ta soma nishin haihuwa. Cikin ikon Allah ta haifo ‘yarta mace. Girman yarinya ya ba su Fatima mamaki. Lokaci guda yarinya ta shiga ransu. Kukan da ta shanyara ya sa Maryam yin murmushi. Lokaci guda hawaye suka gangaro mata tana duban ‘yar. Tausayinsu ne ya kama ta lokaci guda, tunanin makomarsu kawai take. A can waje kuwa su malam suna jin kukan jaririyar, wani irin farin ciki da sanyi ya ratsa zukatansu. A can wani ɓangaren kuma, wani katafaren gida ne wanda ya sha farin fenti da ruwan toka. Gida ne da kallo ɗaya zaka mishi kasancewa an kashe masa maƙudan kuɗi wurin gina shi. Babban mutum mai kimanin shekaru 43 ne tsaye, yana faman safa da marwa a cikin ƙayataccen falon wanda ya tsari iyakar tsaruwa. Falo ne mai girma da yalwa, an yi mishi ado daidai misali wanda ya ƙara fiddo shi. Zaune akan kujera mai zaman mutum uku, wata baƙar mace ce, wadda kallo ɗaya zaka mata ka fahimci kanuriya ce, sakamakon irin sutura da ke jikinta da kuma yanayin adanta. Daga matar har mijinta fuskokinsu babu ɗigon walwala. Haka mai gadi ya sallama a ƙofar shiga falon. Da sauri dattijon na ya amsa gami da masa izinin shigowa. Ya ƙaraso cikin girmama ya ce ranka ya daɗe, kana da baƙo. Ya ce a faɗa maka gwas. Ai bai ma ƙarasa ba, mutumin ya saki fuska gami da faɗin maza ka ce ya shigo. Jan haka mai gadi ya juya ya fita. Mutumin ya dubi matarsa fuska cike da fara'a. Alhamdulillah, yanzu za mu ji kyakkyawan labari. Ita ma cike da murna ta gyaɗa kanta tana dariya, kafin ta samu abin cewa Gwaska ya shigo da sallama. Suka dube shi ba su koda mu da amsawa ba. Mutumin ya ƙarasa gare shi. Gwaska, ina fatan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Jan haka Gwaska ya yi shiru yana sunkuyar da kai. Nan da nan annurin fuskokinsu ya ɗauke. Matar ta miƙe tsaye a rikice tana matsowa. Kana nufin akwai matsala kenan? Ta furta cikin rawar murya. Gwaska ya dube su. Oga, an samu matsala. Mun nemi matar nan sama ko ƙasa mun rasa. Jin wannan ya sa mutumin shakar wuyan Gwaska. Kusan hankali tashe soma magana. What do you mean? Kar ka soma bani labarin wanzuwarta a doron ƙasa. Ban biya ku maƙudan kuɗaɗe ba don ku tseratar da ita. Na ba ku ne domin ku kashe ta, ku kashe ta da abin da ke cikinta. Ganin da gaske mutumin ya fita hayyacinsa, ya sa matar daka mishi tsawa. Hayat! Ba ka da hankali ne? So kake kai ma a kashe ka za ka yi kisan kai? Jan haka Hayat ya saki Gwaska gami da hankali shi. Ai Gwaska yana ganin ya kuɓuta ya hau tari ba ƙaƙƙautawa. Da sauri mata ta ƙarasa kan tebur ta ɗauki ruwa ta miƙa mishi. Ya karɓa ko ya kwankwaɗe yana mai da numfashi. Wanda aka kira da Hayat ya dubi matar hankali a matuƙar tashi. Salma, ya kike ganin za mu yi? Maryam fa bata mutu ba kenan. Tana nan da rai. Kada allura ta tono garma. Ya ƙara shi yana mai cire hular kansa ya cille da ita wata kusurwa. Salma ta dubi Gwaska. Kana iya tafiya. Sannan ina mai gargaɗin ku da ku kame bakin ku. Kar ku kuskura wata magana ta fita a wajen ku. Gwaska ya gyaɗa kai. Ba ku da matsala. Tuba nake. Ba wanda ya kula shi cikin sa har ya fice daga falon. A rayuwarsa babu abin da ya tsana irin ya ɓata ugansa rai. Ko ba komai ya mishi abin da iyayensa ba su yi mishi ba. Ta mai da dubanta ga mijinta wanda gaba ɗaya ya ruɗe. Kama hannunsa ta yi ta zaunar da shi tana murmushi wanda ya bashi mamaki. Kar ka damu Hayat. Ya ture hannunta yana mai zaro mata idanu cike da hargagi. Kar na damu. Kin san me kike faɗa kuwa? Abu yana barazana da rayuwarmu zaki ce min kar na damu? Kanki ɗaya kuwa? Ta ɗan ɗaure fuska. Na fi ka damuwa da abin da zai taɓa zaman lafiyar mu. Ka tuna kai fa baka yi rabin abin da na yi ba. Ni ya kamata ne wannan damuwar ba kai ba. Na riga da na rufe wannan babin. Ba mu da matsala kwata-kwata domin kuwa na shirya wa hakan. Ta ƙara da kwantacciyar murya. Dama kin san hakan zai kasance ne? Ya nemi ba'asi. Wata shi Umar dariya tai. Malam Bulama ya faɗa min kwanaki. Ya tabbatar min ba za mu taɓa iya kashe Maryam ba. Tun a lokacin na tsorata, na ce to menene mafita? Nan da na ya bani shawarar ɓatar da ita ta yadda za a nisanta ta daga gare mu. Ta kasa tana komai na rayuwarta. Da wannan shawara na bar wurinsa, inda na tabbatar mishi zan koma na biya dukkanin abin da ya dace idan ya so sai a yi aikin. Jan haka ya dai numfasa, a sanye ya ce, amma me yasa kika bar ni ina wahala? Da ba mu sa Gwaska sun wahala ba. Salma ta murmusa, na bari ne na ga gudun ruwansa. Na yi zaton za a iya kashe ta, sai yanzu na tabbatar da maganar Malam Bulama. Tunda an yi haka kuma, Yau ba gobe ba, zan je na sallame shi don ya so mu gudanar da duk abin da ya dace kafin mu waye gari mu ganta a garin nan. Jin wannan sai Hayat ta yi murmusa gami da kwantar da kai akan kujera yana murmushi. Har na samu nutsuwa. Suka yi dariya daidai lokacin da aka banko ƙofar falon. Gaba ɗaya suka mai da duban su gurin a firgice. Fuskarsa babu alamun fara'a, bai ko kalle su bai so tafiya yana taka matattakalar bene. Fu'ad! Fu'ad! Hayat ke kiransa sai dai ina, ko alamun jiyowa bai ba, ganin haka Hayat ya dubi Salma bayan ya miƙe tsaye. Yau ma an taɓa ɗan naki a makaranta ga dukkanin alamu. Aiki ya same ki. Murmushi tai, kar ka damu, buyarta ya ji batun komawar mu London. Suka yi dariya. Rumfar Malam. Malam Hamdala kawai yake yana karawa sa'ilin da matarsa Fatima ta ɗora kyakkyawar jaririyar nan a hannunsa. Cikin nutsuwa ya dubi Fatima. Ki tambayo mahaifiyarta wani sunan take son a sa wa ‘yarta. Fatima ta amsa sannan ta koma ciki da sauri inda Maryam ke zaune tana jiran Safiya matar Aliyu ta gama haɗa mata ruwan wanka. Cike da raunin zuciya ta amsa Fatima yayin da ta gama sauraron ta. Mahaifinta zai ji daɗi idan aka kira ta da Aisha Humaira. Da murmushi Fatima ta koma ta sanarwa Malam. Nan da na yi wa jaririya huɗu ba da Aisha Humaira. Kulawa sosai Maryam ta samu daga bayan Allah nan, yadda suke mata ji take kamar tana gaban iyayenta. Kuka kam duk sanda ta keɓe sai ta yi shi. Tana ganin irin yadda suke gudanar da rayuwa a wahalce, amma hakan bai sa sun fasa bata kulawa da ta dace ba. Kwananta 6 da haihuwa ta gama karantar su. Da gaske suna fama da rashin kuɗi, sai dai hakan bai sa musu mutuwar zuci ba. Koyaushe cikin fita nema suke. Fatima tana saƙa, sai ta yi huluna da riguna masu kyau, ta ba babban ɗanta yaron malam da ke fita kasuwar garin da ke makwabtaka da su, garin shanu. A nan zai siyar duka. Haka nan malam yana sana'a ƙira, yana fitarwa duk ranar kasuwa. Daidai gwargwado suna samun abin da za su ci safe da dare. A gefe guda kuma ga kiwon tunkiya da zabi, rayuwarsu dai alhamdulillah. Dai yammacin Juma'a matan aure Fatima da suke kira Inno ke koyarwa a gidanta. Yayin da sauran ranaku idan an cire Alhamis da Juma'a, to yara ƙananu ne mata da wasu cikin 'yan matan rumfar malam. Ta yi nisa cikin tunani har bata ji sallamar Inno ba. Sai da ta taɓa ta kafin ta yi firgigi ta dube ta. Kunya ta kama ta, ta sunkuya da kai tana mai da hankali gaba ɗiyar ta nono. Inno ta ajiye akushin tuwo a gefenta kafin ta dube ta cike da kulawa. Haba Maryam, me yasa haka? Ki daina wannan yawan tunanin domin tunani bai taɓa zama mafita ga damuwa ba. Ki sani babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Ki gode mishi a duk yanayin da kika tsinci rayuwarki. Maza ga tuwo na, ki samu ki ci dan Allah. Rashin cin abincin ba zai ɗauke miki damuwarki ba. To Inno, na gode, Allah ya biya ku da aljanna mafificiya. Da murmushi Inno ta amsa, ta ƙara da faɗin ai ɗana kowa ne, haka nan musulmi ɗan uwan musulmi ne a ko ina. Cikin salasainan dare suna tsaka da bacci, ta ji kamar an kwaɗa mata guduma a kai. Bashiri ta miƙe zaune a gigice tana ambatan Allah. Kan nata ya ci gaba da sara, ta riƙe shi gam tana addu'a. A hankali ya soma daidaita, sannan ta nemi guri ta ƙara kwanciya. Bata san dalili ba. Hawaye ta shiga zubarwa tana yi tana duban ɗiyarta da ke bacci. Ji ta yi kamar komai na ƙwaƙwalwarta an kwashe mata. Ta yi ta yi ta tuna wani abu da ta sani cikin tarihin rayuwarta, amma ko sunan mutum ɗaya ta kasa tunawa, balle a kai ga sanin kusancinsu. Da ta gaji ta rintsa idanu, a haka bacci ƙaƙƙarfa ya ɗauke ta. Kusan ba ita ta tashi ba sai da kukan Humaira ya cika dodon kunnenta. Kasancewa tana jinin biki, ya sa Inno bata matsa mata ba. Tashi ta yi da kyar, a hankali kuma ta bar jin wannan ciwon kan. Cike da kasala ta sa hannu ta ɗauki Humaira ta soma shayar da ita. Sai da ta ƙoshi kafin ta sa ta a kafaɗa tana shafa bayanta kamar da yadda Inno ta koyar da ita. Har sai da ta ga ta yi gyatsa sannan ta kwantar da ita akan cinyarta tana dubanta. Sai lokacin ta lura da sauyin suturar da ke jikinta, wanda haka ya tabbatar mata da Inno ta wanke ta tas. Idanun yarinya a rufe tana sauke numfashi a hankali. Wani sanyi ke ratsa zuciyar Maryam. Ta shiga murmusa tana dubanta, so da ƙauna ta uwa da ɗa tana ratsa dukkanin ƙofofin jikinta. Sallamar Inno ce ta sa ta kau da kai a kunyace, ta shimfiɗar da Humaira bata ko ƙara kallonta ba, ta shiga gaida Inno. Murmushi Inno tai don ta gama karanta kunya irin ta Maryam, wanda hakan abu ne mai kyau a musulunci. Lafiya ƙalau Maryam, ya ƙarfin jiki? Da sauƙi, alhamdulillah. Haka ake so. Tashi ki wanka, sai ki zo ki sa abu a cikinki. Kishiyata dai ta riga ki wanka, da yake ba ta da rigima, ina gama wanke ta kafin ma mu kammala shiri har bacci yayi awon gaba da ita. Ita dai Maryam banda murmushi ƙasa ƙasa bata ce uffan ba, ta miƙe cikin bin umarnin Inno, ta fice daga ɗakin bayan ta sa hijabi. Da yammacin rana, Maryam ce zaune a gaban Malam Haruna, wanda ya aika Inno ta kira ta. Bayan sun gaisa yana riƙe da Humaira mai da hankali gare ta. Maryam, hakika duk bawan da Ubangiji ke so, shakka babu yana zama cikin jarabawarsa a koda yaushe. Ki sa a ranki ko menene yake ɗawainiya da rayuwarki, to ba daga gare ki ba ne.
Ba kuma sai dan kin yi wa Allah wani laifi zai jarabce ki ba. A'a, duk abin da ya kaddara to ba makawa sai ya afku gare mu, mai daɗi ko akasinsa. Shiru ya biyo baya, zantukan malam sun samu mazauni mai girma a zuciyarta. Da numfasa tana jin wani sanyi yana ratsa ta har zuwa sanda malam ya ɗora zancensa. Ni yafaffen ƙauyen Cinnaku ne, a wannan jiha tamu ta Yobe. Asalin iyayena mabiya addinin dodo ne, haka muka taso. Sai dai kuma wani ikon Allah, zuciyata bata taɓa bada gaskiya da dodo ba. Asali ma babu abin da na tsana kamar zama wurin bautarsu tun da ƙananan shekaruna har zuwa sanda na soma zama matashi. A wannan lokacin ne Allah ya yi wa mahaifiyata rasuwa, ta banni daga ni da ake kira gatari a baya, sai mahaifina da ƙanina Tanko. Sai da mahaifiyata ta yi kwana har 3 bayan an wanke ta, kamar da yadda al'adar wannan yanki take. Idan mutum ya rasu, dole sai ya kwana 3. A wannan kwanakin danginsa na kusa da na nesa za su haɗu ana waƙe-waƙe, ana shan giya da sauransu. Sai a kwana na ukun za a ɗau mutum a kai shi makwancinsa tare da kayan noma, su fatanya da sauransu, domin a ganinsu mutum ba mutuwa ya ba, wata sabuwar rayuwar zai shiga. Nan ma dai abu bai ƙare ba, saboda akan kabarin za a yi kiɗe-kiɗe da sauran sha'ani na rayuwa. Daga bisani bayan kwanaki 7 a koma abu mutum da kayansa a ƙone. A zuba tokar akan kabarin ana faɗin idan ka je kai kaɗai ne ka rage ba saura. Malam ya ɗan tsagaita yana dariyar takaici wanda har Inno da Maryam sai da suka murmusa. Duk wannan buduri da aka sha ban leƙa wajen ba. A ƙarshe ma da mahaifina ya matsa min sai na fito nan inda kike gani na yanzu bayan gari. A lokacin ƙorama ce babba a nan ta ruwa, nan nake zama ne kuka rashin mahaifiyata. Bayan gama makoki, bokansu ya tsawatar wa babana akan rashin zuwa na wajen bauta. Ƙarshe kuma ce dole sai dai a yi biyu cikin ɗaya. Ko na bada gaskiya na dinga zuwa bauta ko kuma na fice a garin. Ba irin duka da faɗan da babana bai ba. Har hana ni abinci ake a ce wai sai na je gurin bauta. Amma wallahi ban taɓa ji a raina zan iya aiwatarwa ba. Haka kurum nake zaune bana bautar komai cikin rashin sanin me zan bauta. A haka baba ya fitar da ni daga gidansa ya tura ni can cikin garin Yobe, hannun kakata ta wajen babana. A tsauri ta fi shi tsauri wajen bautar dodo, don har mutum mutumin dodo take da shi a ɗakinta, wanda kullum cikin bauta take. Cikin ikon Allah shiga ta birni, sai ya zamana na haɗu da wani aboki kuma amini mai suna Buhari. Na lura akwai lokuta da dama wanda idan muna tare Buhari zai miƙe ce min zai je yi sallah. Har yakan tambaye ni ko ba zan je ba. To ban san menene ma'anar sallah ba, wannan ta sa kullum zan ce mishi a'a. Wata rana da ya matsa akan ko dai bana sallah ne, sai na tambayi ma'anarta. Ya sha mamaki sosai, domin da abotar mu a kasuwa ce idan na yi wa kawuna rakiya. A nan yake tambayar addini na, buɗar baki na ce masa bana bautawa komai, amma ga abin da iyayena ke bautawa, sai dai ban yi imani da shi ba. Alhamdulillah, Malam ya furta fuskarsa na cike da murmushi saboda tunawa da lokacin can baya mai daɗi a gare shi. Shigowar Buharin rayuwata wanda bana rabo da yaba sunansa a baya tunda lokacin ni sunana Gatari, kuma nakan sha tambaya gurin jama'a kan ma'anar sunana. Amma da yake wasu sun san gidan kakata sukan yi shiru kawai sanin dawar garin. Sanadin Buhari na karɓi musulunci, kuma a ɓoye nake gudanar da ibadata saboda kawuna ƙanin mahaifina ɗan Liti da kakata. Wajen mahaifinsa Malam Zubairu muke ɗaukar karatu duk bayan magariba zuwa Isha. Shi ya sauya min suna zuwa Haruna. Don ina ɓoye musulunci na a gida har wata rana ina cikin sallah da asuba kakarmu ta kama ni. Rana Allah kaɗai san irin azabar da na sha. Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da magana da alamun rashin jin daɗi don tuna bayan. Maryam, a hankali Allah ya bani iko akan kakata da baffana suka musulunta. Na kwashi tsawon shekaru guda ina abu ɗaya. Duk wannan buduri babanmu ya sani, a wani zuwa da kakata suka yi bikin shekara na dodo. Lokacin na rabu da gidan gaba ɗaya, na koma zama hannun Malam Zubair. Cikin ikon Allah a sannan Allah ya taimake ni na dasa san musulunci a zuciyar baffana da kuma kakata. A hankali suka karɓi shahada. Ranar hakukan murna nai. Wani zuwa da babana ya tare da Tanko, ya tarar da sauyi mai yawa. A hankali ya so gasgata abin da yake gani kuma yake ji. Allah ya taimake mu daga shi har Tanko su ma suka karɓi shahada. Sai zumunci mai ƙarfi ya kulli tsakanina da zuri'ar Malam Zubair, har aure ya shiga tsakanina da Fatima, ‘yarsa, kuma ƙanwa ga Buhari, aminina. Gobara ce ta sanadiyar mutuwar kakata da baffana da matarsa Sadiya. Wannan ne dalilin tattarowa muka komo ƙauyen Cinnaku tare da Fatima wajen baba. A wannan lokacin Malam Zubair ya samu matsalar gocewar ƙashin baya, ya kasance gaba ɗaya baya tafiya. Asalinsu ba 'yan Yobe ba ne, zama ne ya kama Malam Zubair. Faruwar wannan lamari suka soma shirin komawa Kano. Ban manta, Buhari ya taɓa cibin su ɗin mazauna garin Ɗanbatta ne a Kano. A daidai sanda muka wuce ƙauyen Cinnaku tare da Fatima sakamakon labarin mutuwar babana da Tanko da ya riske ni ta hanyar wani ɗan garinmu da ke zuwa Yobe sarin kaya. Tashin hankalin da muka shiga ba a magana. Na so komawa Yobe da zama, Sai kuma na duba na ga babu ta yadda za a yi na bar gidanmu, tunda can ɗin ya yi min wuya zama saboda rashin kuɗi da kuma muhalli mai kyau. Muhallin da kakata take na buƙatar gyara don ba ƙaramin ta'adi gobara ta yi wa gidan ba. Sai da na tabbatar na bar Fatima a kyakkyawan hannu wani makwabcin babana mai amana wanda ya tabbatar min ba zai bari a cutar da iyalina ba, sannan na koma yau don ganin Malam Zubair. Abin takaici na tara sun wuce zuwa Kano. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na dawo ƙauyen Cinnaku, na ɗau Fatima muka wuce Kano. Allah ya taimake ni ita ta san mazaunin iyayenta a Ɗanbatta. Da wannan muka isa. Sai dai abin da Allah ya riga ya tsara babu abin da muka isa mu yi. Dubin cikin mu a Ɗanbatta an tabbatar ba su zo ba. Wannan ta sa Fatima har da su ma da kwanciya rashin lafiya. A ƙarshe dai wani ɗan uwansu ya ja ni, muka bar Fatima a Ɗanbatta, muka komo cikin birni muka shiga lalube a asibitoci ko Allah zai sa mu dace da ganin su. Sai dai babu su babu ƙurarsu. Bayan sati muka juyo zuwa ƙauyen Cinnaku. Ba mai taimaka mana sai mahalicinmu. Da ƙarfin ikonsa ya bani iko wanda da yawa daga cikin mutanen ƙauyen suka karɓi shahada, ciki har da aminin babana da iyalinsa. Muka so mu samun matsi daga mutanen ƙauyen. Ba su iya sun cutar da ni da almajiraina ba saboda ƙarfi na addu'a da kuma kwarjinin musulunci. Ƙarshe suka ce ai talauci na yana da nasaba da saɓa umarnin dodo. Daga baya aka yi maslaha. Na fice daga ƙauyen muka kafa mazaunin mu a nan wanda muke kira da rumfan malam. Koyaushe ina musu fatan alkhairi da kuma fatan samun haske da ikon su karɓe shi da hannu bibbiyu kamar yadda Allah ya ba mu wannan ikon. Yaran mu biyar da Fatima kuma duk a wannan ƙauyen muka haife su. Duk maza ne. Yaron malam mai sunan sirikina Malam Zubair, sai Aminu, Usman, Haidar da ƙaramin su Umar. Yana zuwa na ya numfasa, Inno hawaye take fitarwa sakamakon motsa mata inda yake mata ƙaiƙayi. An tuno mata da iyayenta wanda har yau babu wani labarin su. Ga Maryam kuwa kanta ke wani irin sarawa, ga tausayin wannan bayan Allah ga kuma na kanta. Maryam, wannan shine tarihinmu. Na faɗa miki ne domin ki ƙara sakin jiki da mu, ki ƙara fahimtar mu ba za mu cutar da ke ba da yarda Allah. Daga aka yi miƙa Inno Humaira da ke faman tsotsar hannu, ya ƙara duban Maryam. Ki yi haƙuri da tambayar da zan miki, sai dai kuma ya zama dole Maryam. Mun shaida ke ɗin musulma ce kuma Hausa Fulani, sai dai ba mu san asalin Maryam ba, ga kuma albarka haihuwa kin samu. Wannan yasa dole mu san tarihinki domin mu san matsayinki a shari'a, mu kuma san taimakon da za mu iya yi gare ki. A hankali gudun hawayenta ya ƙaru, kanta da ke sara ya ci gaba da bugu kamar ana sara mata. Ta ɗago kai ta dubi malam. Ya tsorata ainin da yadda idanunta suka sauya launi zuwa ja. Ta hau girgiza kai, baki na rawa ta ce wallahi, wallahi na manta wace ce ni. Haka kawai na tsinci kaina. Sai ta fashe da kuka, gaba ɗaya sai ta ba su tausayi musamman Malam Haruna, wanda kallo ɗaya mata ya ji ƙaunarta kamar ‘yarsa ta cikinsa. Ino na duban ta zuciyarta a cinkushe, muryar malam ce ta katse su. Ba komai Maryam, ɗauki haka a matsayin ƙaddara ki. Ki sa a rai kowane bawa baya wuce ƙaddara ta Ubangiji. Kar ki fasa addu'a, kar ki fasa kai kukanki gare shi. Shi ne mai yaye dukkanin baƙin ciki. Da a ce duniya za ta taru don ta cutar da ke, ina mai miki rantsuwa da Allah ba za su iya ba. Idan kuwa Allah ya niyyar afkuwar lamari gare ki mara daɗi domin ya jarabci imaninki, nan ma babu wanda ya isa ya tseratar da ke. Da haka ki yi haƙuri ki miƙa lamarinki gare shi. Komai ƙaddarawarsa ce, wata rana zai zama labari. Insha Allahu za mu taya ki da addu'a, za mu riƙe ki kamar ‘yanmu ta ciki. Tashi ki je. Da kyar ta iya buɗe baki tana magana cikin muryar kuka. Na gode baba, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba abin da zan ce maka banda addu'ar Allah ya muku sakayya da aljanna, ya haɗa ku da ‘yan uwan Inno. Sosai sun ji daɗin addu'arta. A haka ta miƙe ta koma ciki, bayan tafiyar ta malam ya mai da dubansa ga Inno. Fatima, Allah ya miki albarka. Kamar yadda kika saba, ki taya ni riƙon Maryam. Ina jin ta kamar yadda na haifa. Murmushi Inno tai, Allah ya taya mu riƙo malam. Ni ma ina jin yarinya a raina. Lokaci ɗaya Allah ya sanya musu ƙaunarta. Yarinyar da duka duka ba za ta fi shekaru 23 ba, ba ta wuce sa'ar yaron malam ba. Daga haka ta mai da dubanta ga Humaira tana murmushi. Shi ma murmushin yayi bai ce uffan ba. Ƙaunar matarsa da tausayinta na ratsa shi. Kullum addu'arsa bai wuce Allah ya bayyana masa Malam Zubair ba da iyalansa. Tabɗija, lallai da akwai sarƙaƙiya kenan. Shin, su waye Hayat da Salma? Menene haɗinsu da Maryam? Meye makasudin wannan bibiya da suke mata har suke neman rayuwarta? Sanin waɗannan amsoshi sai kun kasance da ni a cikin labarin Rumfar Kara. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira.
Taku har kullum abokiyar hira.